أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba dai da yi wa 'yan uwa musulmi nasiha saboda halin da al'umma duniya take ciki. Yau ina ba so ne in ba mu shawara a addinance akan wasu abubuwa guda biyu da ya kamata mu yi riko da su domin Allah ya kawo mana ɗauki mu ga bayan waɗannan abubuwa. Wato rayuwar kowane mutum a duniya, kowaye shi, tana buƙatar abubuwa ne guda biyu muhimmai dangane da ya zauna lafiya a rayuwar duniya, kuma insha Allahu a lahira ya shiga aljanna. Waɗannan abubuwa za ku yi mamaki, za ku kama abubuwa ne da in aka faɗe su ba su da wahala, amma sai wanda Allah ya ce da shi, sai wanda Allah ya horewa. Wato wannan abubuwa dai na farko shine addu'a. Idan na ce addu'a, ina nufin sallah da addu'a, domin mun sani a harshen Larabci idan aka ce addu'a'u, idan aka ce as-salatu, ma'anarta shine addu'a'u. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim." Ka yi musu addu'a. Kamar yadda aka sani, tunda ni ba malami ne isasshe masanin tafsiri ba, amma dai na san wa salli alaihim ma'anarsa ka yi musu addu'a. Allah yana wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umarni, wa salli alaihim, ka yi musu addu'a. Ina nufin dai ma'anar as-salatu addu'a. Idan mutum ya riko da addu'a, ina nufin da sallah da addu'a gaba ɗaya. Na biyu kuma shine haƙuri. Su ne dai abubuwan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa a riƙe su akan neman cin nasara akan kowane abu, akan neman biyan kowace irin buƙata, akan neman tsari da kowane abu. Mun san abin da ake cewa haƙuri shine ka yi haƙuri da abubuwa guda uku. Kai haƙuri ka bauta wa Allah. Zuciya ba ta son bauta wa Ubangiji. Ka yi haƙuri ka tilasta zuciyarka ta bi Ubangiji, shi ma wani nau'i ne na haƙuri. Sannan zuciya tana son a saɓa wa Allah. Ka yi haƙuri kada ka saɓa wa Ubangiji. Sannan a yi haƙuri akan ƙaddarori da Ubangiji ya ƙaddara za su faru akan mutum. Kamar yadda muka sani, kafin halittar duniya da shekara 50,000, Allah ya halicci alƙalami, ya ba alƙalami umarni ya rubuta duk abin da zai faru a cikin duniyar da zai halitta. Haka kuma aka yi. So duk abin da ke faruwa yanzu, wato da kafin yanzu da abin da zai zo nan gaba, dama abu ne wanda Allah ya riga ya hukunta shi, ya ƙaddara faruwarsa. To mutum ya haƙuri da waɗannan ɓangarori guda uku: ya haƙuri ya bi Allah, ya haƙuri ya daina saɓawa Allah, kuma ya haƙuri akan rubutun nan da aka yi da kuma zartar da shi da ake akan kowa. To da abin da wato mutum ya haƙuri da duk abin da zai same shi da kenan. Ɓangaren sallah ko addu'a shine mutum ya riƙe sallah da kyau, ta farilla da ta nafila. To wanda ya riƙe waɗannan abubuwa biyu, komi tsananin rayuwa sai Allah ya bashi cikin sauƙi. Duk halin da ake ciki, in ka riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, Allah zai baka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Kuma daga ka ɗaga hannunka ka roƙi Ubangiji, Allah zai saurare ka. Allah ba mu ikon yin riƙo da haƙuri da addu'a, haƙuri da sallah. Allah Ubangiji ya ci da mu, ya sa mu dace da abin da yake so yake yarda da shi a wannan yanayin da muke ciki, kuma ya sa mu dace da abin da yake so yake yarda da shi a bayan wannan yanayin da muke ciki. Allah ya sanya duk abin da ke samun al'umma ya zama kafara ne na zunuban musulmi. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i ba don halinmu ba. Kuma a cikin addu'o'in da ya kamata a yi, ina ba da shawara a yawaita karanta addu'an nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yin ta a cikin sujada: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Da wata addu'a ita ma, subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Duka ana yin su a cikin sujuda. Da waccan ta farkon na karanta, Annabi yana yawan karanta cikin sujuda.
Wannan ta biyun da na karanta da ruku'u da sujjada da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karanta su. To a mai da hankali, a yi ta addu'a kuma a yi haƙuri da halin da ake ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.